Da godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis 27 kenan ko? Ko da takwas? Ya kamata 28 ga watan 10, watan Shawwal, hijira ta Manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1000 kenan da 447, wanda yau ɗin ita ce ranar 16 ga watan 4 shekara ta 2026. Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin yardarsa da amin Juma'a suwarun min hayati sahaba. Idan yan uwa ba a mance ba, mun tsaya ne kan a baya, mun za mu tashi ne akan tarihin Thumamatu Ibnu Uthalin. Haka ne go? An ga wajen shafi na 57 ko? Mun gama da Albara'u Ibnu Malikin Al'ansari, shafi na 50 da nawa? 57. So da fatan yan uwa ana gani ko? An gani? To, yau muna tare da sabon sahabi Thumamatu Ibnu Uthalin, wanda yadribu al-hisar al-iqtisadiyya ala Quraish. Shine sahabin da ya bugawa Quraishawa takunkumin karayar arziki. Takunkumin me? Karayar arziki. Yanzu rigimar da ake yi tsakanin Amerika da Iran da kuma Isra'ila, ai kaga ita Iran ta yi amfani, ba a iya kawo da wancan ne, ta yi amfani da wata dama da take da ita, ko ba haka ba? Menene daman? Wannan kafar Hormuz ɗin nan da ta toshe, har mu muna shan wahala, wanda faɗan bai shafe mu ba. To kowa yana amfani da damar da yake da ita ne a lokacin yaƙi. Mun gane wannan ko? To lokacin da al'amura suka kai lamura, shi wannan Sumamatu bin Usal shi ne ya bugawa Ƙuraishawa takunkumin karaya arziki. Mun gane wannan ko? Fi sanati sadisati lil hijra, a shekara ta shida wato ga hijiran Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, azamar rasulu salawatullahi wa salamuhu alaihi ala an yuwassi'a nitaqa da'awatihi ila Allah. Anan ne manzon mu Annabi Muhammad yayi niyya zai faɗaɗa da'awarsa. Muna ganewa? Ya ɗauki azama, yana son ya faɗaɗa da'awarsa ta kai garuruwan da bata kai ba. A wannan lokaci fakataba thamaniyata kutubin ila mulukil arabi wal ajami. Sai manzon Allah ya rubuta wasiƙu zuwa ga sarakunan Larabawa da sarakunan Ajamawa. Idan aka ce Larabawa, mun san suwaye Larabawa. To suwane ne Ajamawa? Duk wani mutumin da ba Balarabe ba yana cikin Ajamawa. Mun gane wannan ko? A taƙaice kenan. Annabi ya rubuta wasiƙu guda takwas zuwa ga sarakuna. Wato sauƙi ne ka zo da awa sarki ya musulunta. Idan sarki ya musulunta, sauran al'umma ana samun sauƙi wurin musuluntarsu. Amma idan sarki bai musulunta ba, to sai a samu rauni. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan kiran da yake wa duniya, to yakan ware sarakuna da kira na musamman, yana musu kira na musamman. Wa ba'atha biha Ilaihim yad'uhum fiha ila al-islam. Manzon Allah ya tura musu waɗannan wasiƙu, yana kiran waɗannan sarakuna zuwa ga addinin Musulunci. Wa kana fi jumlati man katabahu, daga cikin tarin waɗanda Annabi ya turawa wasiƙa ta musamman akwai Thumamatu ibn Uthalin. Thumamatu ibn Uthalin, Thumama yana cikin waɗanda Annabi ya ware, ya kyautata masa zato, ya tura masa wasiƙa. Wa kana wala garwa, malam ya ce ai ba mamaki, an gani ko ba mamaki. Fa Thumamatu qailun, Thumama shugaba ne. Idan aka ce ƙailu, mai faɗa a saurara, mai faɗa a ji, ko ba haka ba? Yawwa, ai kaga yanzu idan kana kallon al'amura da aka yi yunƙurin murƙushe ku gaba ɗaya, sai aka kwashe gwamnoninku aka tara su wuri ɗaya. Ko kuna fahimta me haka yake nufi? An riga an ɗebi gwamnoninku da sanatocinku da reps reps ɗinku, an zuba sa aljihu. Wace magana gare ku? Ai magana ta ƙare. Ana ganewa? Yawwa, idan aka ce ƙailu, mutumin da yana faɗa cikin mutanensa ana saurare, in ya faɗa za a ji. Wato fa Thumamatu qailun min aqyalil arabil marmuqina fil jahiliya. Wato shi Thumama yana cikin masu faɗa a ji cikin Larabawa a lokacin jahiliya, lokacin jahiliya kafin aiko manzan Allah. Wa sayyidun min sadati Bani Hanifa, jagora ne daga cikin jagororin Banu Hanifa. Banu Hanifa mun san su a baya, su ne ƙabilar Musailama, ƙabila ce mai ƙarfin yaƙi, mai tsananin yawa. To shi Thumama a cikin wannan ƙabilan ma shugaba ne, babba ne, yana cikin manyansu almarmuqina, 'yan koli-koli, shugaba ne na koli-koli. Ana ganewa? Yawwa, in ya faɗa za a ji. Wa malikun min mulukil Yamama, sarki ne daga cikin sarakunan ƙasar Yamama, ko kace yankin Yamama, alladhi la yu'sa lahum amrun, wa'anda ba a saba musu umarni. Alladhina la yu'sa lahum amrun, in sun ba da umarni ba mai ja da shi. Yanzu kaga lokacin jahiliya ma yana so ya fi lokacin 'yan arewa na yanzu, ko ba haka ba? A lokacin jahiliya suna da wanda in ya faɗa ba su tsallakewa. A yanzu a arewacin Najeriya, wane ne in ya faɗa ba za a tsallake ba? In ka ce sarkin musulmi, yaro ƙarami ɗan shekara 20 zai fito ya kafa sarkin musulmi yana zagi, saboda gidansu ba a mai tarbiyya ba, ko ba haka ba? Yaro ɗan shekara 20 zai kafa sarkin musulmi yana zagi, yana faɗa masa magana, kuma babu abin da za a yi. Maimakon a kamo yaron a ci mutuncinsa, a nuna masa cewa ko gidan giya akwai babba, ko ba haka ba? Amma saboda rashin albarka, yaro ƙarami ya kafa sarkin musulmi yana zagi. Ba abin mamaki ba ne, don sarkin musulmin an samo zaginsa ne daga wasu mutane masu da'awar malinta, amma ba malinta suke ta ƙwarai ba. In dai kai malami ne na addini, in baka yi ƙoƙarin haɗe kan musulmi ba, to baka yin ƙoƙarin raba kansu. Ana ganewa? Wannan sarkin musulmi, in dai aka ce sai an samu sarkin musulmi a Najeriya mara kuskure, to babu wanda za a samu, domin in ka ji an ce mara kuskure, to manzan Allah kenan, ko ba haka ba? In dai mara kuskure ake nema, wa kenan? Manzan Allah kenan. Amma dukkaninmu ba wanda baya da kuskure, babu shi. Sarkin musulmin nan bai ce shi malami ba ne, ya haɗa malamai a majalisarsa domin tattaunawa. Idan kai ma kana da wani fahimta, ka je a tattauna da kai, ba da nufin kuma cin mutunci ba.
Amma sai a wayi gari mutum ya fito da da'awar addini yana cin mutuncin sarkin musulmi. Wannan yasa aka koya wa ƙananan yara irin wannan cin fuska, kuma ba daidai ba ne. Wallahi jama'a, sai mun gyara. A ɓangaren sarauta babu kamar sarkin musulmi, to shi ma ba a raga masa. Idan ka dawo cikin 'yan siyasa, babu wanda ya isa ya faɗa a ɗaga masa. A arewa babu shi. Bi ma'ana dai arewa ba mutum ɗaya mai mutuncin da ya isa ya ce mu bari mu bari, ko ya ce mu yi mu yi, kuma wai a haka muna so mu samu nasara. Wallahi ba yadda za a yi mu samu nasara, sai dai bala'i. Ko family gare ku, family, a ce ga babban ku a gidan, in ya ce eh, wani ya ɗaga hannu ya ce shi bai yadda ba, babu inda za ku je. Wallahi gidanku ya kife, gidanku ba zai taɓa ɗagawa ba, don ba albarka ciki. Allah zai fita cikin sha'aninku. Idan aka ce wannan ne babba, in ma ya saba, a biyo hanyar da ta dace a gyara masa. Jama'a, muna ganewa? To kaga yanzu nan ana magana lokacin jahiliya, lokacin da babu la ilaha illallah, ba Muhammadu Rasulullah, babu addini. Amma a wannan lokacin ma Sumama yana cikin wanda in ya faɗa ana saurare. Allah ka sa mu gyara. A ce lokacin jahiliya sun fi mu hankali, ya ko mun lalace. To kaji, talaka Sumamatu risalatan nabiyyi alaihi salatu wassalamu bizirayati wal i'rati. Haka ne, Sumama ya karɓi wasiƙan manzon Allah cikin wulaƙanci da kau da kai. Da annabi ya aiko mai wasiƙa, farkon abin da ya fara kallo, wai wane ne wannan? A garinsu sarki ne, domin sarki yana sa ran sarki ya aiko masa mai wasiƙa, ko ba haka ba? Sai ga annabi ba sarki ba ne. A iya sanin sa yana ganin annabi ba kowa ba ne. Don haka ya karɓi wasiƙar manzon Allah cikin wulaƙanci, cikin ƙasƙantarwa da kuma kau da kai. Wa akhadhatu al-izzatu bil ithmi, girma da Allah ya bashi ya jefa shi cikin laifi. Ana ganewa? Al-ithmu ba laifi ba? To izzar da Allah ya bashi ya jefa shi cikin laifi. Fa asamma udhunayhi an sama'il haqqi, an sama'i da'watil haqqi wal khair. Anan ne ya toshe kunnensa daga jin kira na gaskiya, daga jin kira na alkhairi. Ƙiri-ƙiri ya ƙi ya karɓi gaskiya. Thumma innahu rakibahu shaytanuhu fa aghrahu bi qatl rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A daidai wannan gaba shaiɗaninsa ya shiga cikin zuciyarsa, fa aghrahu, ya ruɗar da shi, kai ya kamata ma ya kashe manzon Allah. Ikon Allah! Wato idan mutum bai san waye annabi ba, in mutum bai san waye annabi Muhammad ba, sai ka ga yana ta yin abubuwa ba kan gado. Amma manzan Allah ya wuce da kake tsammani. Ba kwanan nan an samu wani tsinanne ba, ya fito ya aibata manzan Allah, ya aibata ƙur'ani, ko ya aibata addinin musulunci. Wai abinda Kiristoci ko wasu daga cikinsu yake ba su mamaki, wai wani ya ce ga naira miliyan 1 ga wanda ya gutsuro kan wannan arni. Wai abin yana ba su mamaki. A'a, ku ba ku san laifin da ya yi ba, ba ku san waye manzan Allah ba. Manzan Allah annabi Muhammad, wanda yake da mabiya sama da biliyan 2 a duniya. A nan Najeriya kaso 80, 80% na 'yan Najeriya musulmai ne. 80%, a je a yi ƙirga na gaskiya ka gani, ba wasa ba ne. Kaso 80 bisa ɗari musulmai ne. Kuma a ƙasar da ake haka, kuma a zagi annabinsu. Shin wai Kirista da muke zama ƙasa ɗaya, dole ne sai kun zagi annabinmu? Tambaya ce. Ba ku da aiki sai kun zagi annabinmu? Wannan shi zai kawo zaman lafiya? In dai sai an zagi annabi za a zauna lafiya, Allah ya sa ka da mu zauna lafiya. In dai sai an zagi manzan Allah ne za a zauna lafiya, Allah ka watsa Najeriya, ka sa ta tarwatse, in dai akan haƙƙin manzan Allah ne. Najeriya banza me? Najeriya ana maganar annabi Muhammad.
Wanda wannan duniya da ka gani arzikinsa ake ci, da maƙiyansa da masoyansa, kowa arzikinsa yake ci. Wai sun fito suna mamakin an ce a gutsure wannan mutum da ya zagi Annabi. Wallahi azim, in dai zai yi rayuwa ya zagaya ya fito cikin jama'a, ni na tabbatar sai an samu wanda zai kashe shi. Wannan babu ko shakka a ciki. In dai zomo na yawo, kere na yawo, wata rana za a haɗu. Gobe ma wani ya ƙara. Wanda ya ce zai ba da miliyan 1 a kashe shi, da waɗanda suka ce a kashe shi, da sun ce a kashe shi ba su faɗa ba. Kenan me ya yi? Me yasa wanda suka ba da miliyan 1n a kashe shi ba su ce a kashe sauran ba? Saboda ba su yi laifi ba, kuma ba su zagin mana Annabi ba. Mu fa akan Manzan Allah. To idan ka ce mu mahaukata ne, ka ma raga mana. Akan Manzan Allah, idan ka ce mu mahaukata ne, ka raga mana. In ka ce 'yan shan jini ne, ba ka ma faɗe mu yadda ya kamata ba. Mu duk abin da za ka faɗe mu, in dai akan Annabi ne, ka faɗe mu. Kuma wallahi kan Manzan Allah babu gudu, babu ja da baya, babu ɗaga ƙafa ga kowane irin mutum, in dai akan Manzan Allah ne. To kaji, kuma mun saurari gwamnatin tarayya. Muna sa ran gwamnatin tarayya ta ɗauki mataki akan wanda ya fito ya aibata Manzan Allah. Zatonmu kenan. Sai muka gane gwamnatin Muslim Muslim ɗin ba ta da amfani ga musulunci, domin har yanzu wannan da ya yi wannan zagin, wanda abin da ya yi fa yana iya ƙona Najeriya, abin da ya yi yana iya tada Najeriya ta tashi da yaƙi, ta lalace, ta fatattake gaba ɗaya, in dai akan Annabi ne. Ba a taɓa Manzan Allah. Manzan Allah ba tsaran yin ku ba ne. Sai aka wayi gari gwamnati ba abin da ta yi, gwamnati ba matakin da ta ɗauka, shiru kawai. Amma ran da aka samu bayin Allah suka ɗau hukunci a hannunsu, a lokacin kuma za a ce za a ɗau mataki. To muna nan muna kallo. Jama'a, muna gane wannan? Yawwa, muna nan muna kallo. Wai ana ce musu arna. To ba arnan ba ne ku? Kalma arne ba kalma bace ta Hausa? Kalma ce ta Hausa. Idan ba ku san ma'ana arne ba, ku zo mu ne Hausawa mu gaya muku me ma'ana arne, me kalma arne. Mu ne za mu fassara muku tun da yarenmu ne. To kaji, mu menene ba kwa gaya mana? Ba kuna ce mana 'yan ta'adda ba? Ko ba ku faɗi? Me ba ku faɗi a kan mu? Mu abin da ba za mu yi ba. Wai wata wai ɗazu tana cewa, wata ce na gani a TikTok, wai tana cewa musulmi na zagin Jesus. Wallahi ƙarya ne. Duk wanda ya zagi Annabi Isa, hukuncin kisa ne. Idan muka kama musulmi ya zagi Jesus, ya zagi Annabi Isa, hukuncinsa hukuncin kisa ne. Wanda ya zagi annabi ɗaya daga cikin annabawa, ba ma ɗaukar wannan, hukuncin kisa gare shi a musulunci. Shi yasa na ce mata in tana da video clip guda ɗaya ta kawo. Kai, ba ita kaɗai ba, ina ƙalubalanta kiristan duniya, duk kiristan duniya ina ƙalubalanta, ina ba ku challenge. Idan kana da wani clip wanda musulmi ya zagi Annabi Isa, don Allah ka kawo, ko clip ko rubutu. Kai, mu ba za ka zama musulmi ba ma sai ka yarda da Annabi Isa, domin Annabi Isa yana cikin manyan annabawa guda biyar wanda ake kira ulul azmi minar rusuli, wanda Allah ya ce wa iz akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka, Annabi Muhammad, wa min Nuhin, Annabi Nuhu, wa Ibrahima, Annabi Ibrahim, wa Musa, da Annabi Musa, wa Isa ibn Maryam, da Isa dan Maryam. A cikin annabawa manzanni 25, Annabi Isa yana cikin 25. A cikin 25 an tace guda biyar mafi girma, Annabi Isa yana ciki. Wane musulmi ne za a samu taɓaɓɓe ya aibata Annabi Isa? Wallahi babu, ba mu yadda ba. Amma wanda yake ganin cewa ana yi, don Allah ya kawo mana video clip ko ya kawo mana rubutun wani musulmi, in dai ba irin 'yan bazata ba masu fakewa da sunan musulmi suna haɗa fitina, sai dai waɗannan. Amma musulmi da yake la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah baya taɓa zagin Annabi Isa. Daga cikin mutanen da annabinmu ya gani lokacin Isra'i da Mi'raji, ai ya gamu da Annabi Isa ɗan Maryam. Daga cikin wanda Annabi ya gaya mana zai dawo duniya Shine Annabi Isa Ibnu Maryam. Jama'a, muna ganewa? So don haka Musulmi ba sa zagin Annabi Isa. Kuma ana samu daga cikin Kirista akwai masu adalci wanda ba sa zagin Musulunci. Jiya ma na yi wannan magana. Daga cikin Kirista akwai wanda baya zagin Musulunci, baya zagin Musulmi, sannan baya aibata Annabi Muhammad. To wannan su ne Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, ya ce daga cikin Ahlul Kitabi akwai wasu jama'a waɗanda suke tsaye akan adalci, kuma da adalcin nan suke hukunci. Muna ganewa? Mu fa idan mutum bai taɓa addininmu ba, muna zaune da shi lafiya a ƙarƙashin lakum dinukum waliyadin. Addinin kuna gare ku, ni ma nawa yana gare ni. Yanzu inda muke zama nan, muna zaune da Kirista. Wannan Kirista bai zagi addininka ba, bai ci mutuncinka ba, bai taɓa annabinka ba. Allah bai hana ka kyautata masa ba. Idan abu mara kyau ya same shi, kai mashi jaji. Idan abu mai kyau ya same shi, kai mashi murna. Idan Allah ya baka hali, ka taimake shi. In Allah ya bashi hali, ya taimake ka, ku zauna lafiya. Idan an kawo mashi hari, ya nemi taimakonka, ka kai mashi taimako. Ko ba haka yake ba? Amma mu abin da ba mu yadda ba, a samu wasu mutane da sunan Kirista su fito suna aibata Annabi Muhammad. To wannan abin ba za mu yadda da shi ba. Kuma gwamnati ta sani, wallahi ba mu ba da bashi, ba mu ba da bashi akan haƙƙin Manzon Allah. Wannan kaga lokacin kafirci ne fa, lokacin ba Musulunci, kuma bai san Manzon Allah ba. Annabi ya tura mai wasiƙa yana kiran shi zuwa ga Musulunci. Ya karɓi wasiƙar Manzon Allah cikin wulaƙantarwa. Sannan da kau da kai. Da a ce nan ya tsaya, ai kaga shikenan ko? To ba nan ya tsaya ba. Sai shaidan ya shiga zuciyarsa, ya raya masa wai ya kamata ma ya kashe Annabi. Wai ya kamata ma ya kashe Annabi. To kaji. To daga nan, wa wa'adi da'awatihi ma'ahu, wai yayi ƙoƙarin birne da'awan Manzon Allah. Ana ganewa? Wai ya kashe Annabi, wa wa'adi da'awatihi, da birne da'awarsa. Fa ba da ya tahayyana al-furasa lil qada'i ala nabi sallallahu alaihi wa sallam. Haka ya ci gaba da laluben dama, shine alfuras, damammaki, lil qada'i ala nabi, dan ya samu dama ya gama da Manzon Allah. Hatta asaba minhu girra. Wata rana ko sai ya samu Manzon Allah ba cikin sani ba, Annabi bai sani ba, ya samu dama wadda zai kashe Annabin. Dama ta bayyana gare shi. Wa kadat tatimmul jarimatu shan'a, gab ya rage a samu wannan nasara, wannan mummunan aiki ya tabbata. Ya samu dama zai harbe Annabin, kuma ya ja abin harbi yana so ya harba Annabi. Laula anna ahada a amami Thumamata sanahu an azmihi fi akhir lahza. Ba dan ɗaya daga cikin baffannin Thumama ya riƙe hannunsa a ƙarshen lamari, shi da fi akhir lahza, ƙarshen lamari ya ce, a'a, kul, wanda kake so ka kashe mutum ne mai dangi. Ana ganewa? Yawwa, duk garin Makka ba wanda ya fi Annabi dangi. Eh, ɗan babban gida ne, babban gida ya fito. Ya ce idan ka taɓa shi akwai matsala, sai ya hana shi. Amma a niyyarsa ya so ya kashe Manzan Allah. Yanzu don Allah, wanda yake so ya kashe ka, ƙiyayyar da ke tsakaninku ƙarama ce? Wanda yake neman ka ya kashe, ƙiyayya da ke tsakaninku ƙarama ce? Shi fa abin da Annabi ya kawo wa Sumama tallan Musulunci. Shi ko Musulunci, ko ka karɓa ko ka bari. Ko ba haka ba? Ko ka karɓa ko ka bari, ai ba dole. Ko ka karɓa ko ka bari. To Annabi ya kawo mashi alkhairi, shi kuma ya ƙuduri niyya na zai kashe Manzan Allah. Fanajjallahu nabiyahu sallallahu alaihi wa sallama min sharrihi, sai Allah ya kuɓutar da annabinsa Daga sharrin wa? Sharrin Thumama. Eh, Allah ya ƙwace shi. Lakinna Thumamata idza kana qad kaffa an Rasulillahi salawatullahi alaihi, idan Thumama ya ƙyale manzon Allah bai kashe shi ba, fa innahu lam yakuffa an ashabihi, bai ƙyale sahabbansa ba. Ko na tsallake? Ko kana da? To, ina ga ai daidai ne ko? Sai da shi Thumama idan ma ya ƙyale annabi bai kashe annabin ba, to innahu ko idza kana kad kafa Rasulullahi fa innahu lam yakuffa an ashabihi, bai ƙyale sahabbansa ba, almajiran manzan Allah. Haythu ja'ala yatarabbasu bihim, a inda ya ci gaba da farautarsu, yana neman sahabban annabi. Idan ya ji kana da alaƙa da annabi, to daga lokacin sai yadda ya da kai. Ka san kuma sarki, ko ba haka ba? Yana da mukami, yana da mulki, yana da sojoji. Sai ya ci gaba da farautar almajiran manzan Allah hatta zafira bi adadin minhum, har sai da ya samu dama ya kama adadi mai yawa, adadi mai yawa. Wa qatalahum sharra qitlatin, ya musu mugun kisa, ya musu me? Mugun kisa. Wallahi ina so ku rubuta wannan ku aji. Babu inda musulmi ke tada yaƙi, wallahi babu. Duk inda ka je mu ake fara tsokana. Ina so ka je ka bincika wannan. Shi yasa duk inda musulmi ke da rinjaye a ƙasan nan, za ka ga wanda ba musulmi ba suna zaune lafiya. Ka je Zaria irin su Wusasa, ka je Kano irin su Sabon Gari da wurare da yawa, in dai musulmi ke da yawa, wanda ba musulmi bai yana zaune lafiya. Amma garin da aka fi musulmi yawa bai zama lafiya, ko ba haka ba? A ƙwarai kuwa, ai mu muna faɗan abin da yake reality ne. Ka duba adadin musulmi a jihar Gombe, wanda ba musulmi ba ba su kai kan kumba ba, amma sai a ba su mataimakin gwamna, wani lokaci a ba su babban mukami a gwamnati. Ka duba Kaduna, ba su kai ko 20% ba, amma lokaci sai a ba su mataimakin gwamna. Haka nan Bauchi da sauran wurare. Amma a Filato gwamna ba musulmi ba, mataimaki ba musulmi ba, sakataren gwamnati ba musulmi ba, ba abin da ake da musulmi ko guda ɗaya. Kai ko da takarda kake nema, yaran su fa in za su shiga soja na musulmi ko ɗan sanda ko aikin gwamnati, sai dai su tafi Bauchi neman takarda. Kuma a haka ce musulmi ne bai san zaman lafiya, ba gaskiya ba ne. Shi musulunci addini ne na zaman lafiya. Da idona na ga inyamurai a Saudiya, me sunan garin da ake sauka? Jidda. Ga sunan suna kasuwancinsu, ba ruwan kowa da su. Shi musulunci matuƙar baka taɓo haƙƙin Allah ko na manzan Allah ba, ba ruwan kowa da kai. Jama'a muna ganewa? Yanzu ka duba ka gani fa, zuwa aka yi aka kawo wa Thumama tallan musulunci, ko zai musulunta. In ya musulunta fa ni'ima, in bai musulunta ba ai shikenan. Amma ya amfani da wannan dama ya nemi kashe annabi, ya nemi zaman lafiya? A'a. Abu na biyu, da bai samu annabin ba sai ya kama sahabbansa yana kashewa. Yanzu idan aka kama naka aka kashe, kai ma ka je ka kashe, sai a ce baka son zaman lafiya? Haka ya kamata? Shi ya sa lokacin da muka yi wani taro a jihar Kaduna, taro ne na zaman lafiya tsakanin musulmi da Kirista. A lokacin ina cikin waɗanda suke high table, kuma ina cikin waɗanda aka ba su dama su yi magana, musamman ana amfani da harshe biyu, za a yi magana da Turanci da Hausa. To na faɗi wannan magana a cikin hall, sannan na yi fira da gidajen jaridu irin su VOA Hausa da sauran gidajen jaridu. A wannan lokaci sun tambaye ni ne, yaya za a yi musulmi da Kirista su zauna lafiya a Najeriya? Na ce to in dai ba mun zo mu yi wa kanmu ƙarya ba, in dai ana so musulmi da Kirista su zauna lafiya a Najeriya, sai an yi abubuwa guda uku. Abu nawa? Abu uku. Abu na farko, Duk wanda aka samu ya kashe wani, shi ma a kashe shi. Kirista aka kama shi, a kashe shi. Wayancan hankalinsu zai kwanta, an kashe wanda ya kashe ɗan uwansu. Idan Kirista ya kashe Musulmi, shi ma a kashe shi. Amma idan gwamnati za ta sa ido a samu wasu Musulmi babu laifin tsaye ba na zaune su tsallaka su kashe Kirista, kuma a sanya masu idanu, to su ma gobe Kirista za su kashe Musulmi. An fahimci magana ta? Wannan shine abu na farko da zai sa a zauna lafiya. Gwamnati ta ɗauki nauyi, ta ɗauki doka mai tsanani akan duk wanda ya kashe wani, kada a raga mai. In ka ce yana da 'yan uwa, shi wanda aka kashe daga sama ya faɗo? To wannan abu na ɗaya da na bayar kenan. Abu na biyu, idan ana so a zauna lafiya, sai an guji jita-jita. Misali, yadda muke zaune a nan, sai muka ga hayaƙi na tashi a wani wuri, sai wani ya ce ai masallaci ake ƙonawa. To bai kamata mu kuma mu ɗauki doka a hannunmu mu je ƙona coci ba. Wannan jahilci ne, ba daidai ne ba. Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in me fatabayyan. Dole sai mun je neman bayani, haka ne? Idan ma haka ne, ta yiwu gobara ce ta tashi a masallaci ko a coci. Gobara ba ta tashi? Tana tashi. Sannan idan ma wasu mutane ne suka kawo masallaci hari, ba mu da shugabanni, sai mu gaya wa shugabannin, mu saurari me za su yi a kai. Amma ba kawai don kuna matasa ko don an ƙona coci ko coci yana ci da wuta ku je ku kai hari. Wannan kaga babu kan gado. Jama'a, mun gane wannan? Wannan shawara ta biyu da na bayar kenan. Sai shawara ta uku. Shawara ta nawa? Shawara ta uku. Dole shugabannin Musulmi sai sun iya riƙe mabiyansu. Dole shugabannin Kirista sai sun iya riƙe mabiyansu. Bi ma'ana, ya zamanto kowane yaro da ke ƙarƙashin Musulmi, Musulmi na da iko da shi. In ya fito midiya ya zagi Kirista, Musulmi su hukunta shi, shugabancin Musulmi ya hukunta shi. Idan Kirista ya fito midiya ya zagi Musulmi, shugabancin Kirista ya hukunta shi. Amma idan aka wayi gari ɗanmu ya je ya yi abin da ba daidai ba, sai kuma muka goyi bayansa, ƙila ma muka ba shi lauyoyi, yanzu mun ce gobe wani ma ya yi me ya je ya yi. Jama'a, kun fahimta? Na ce to in dai ana so a zauna lafiya a Najeriya, a yi wannan abu guda uku a gani za a zauna lafiya ko ba za a zauna lafiya ba. Amma gwamnati ce kamar bata tana ganin matsala 'yar ƙanƙanuwa ba za ta yi maganinta ba sai abu ya gagara. Ko ba haka ba? Gwamnati ba za ta yi maganin abin ba sai ya gagara, sai kuma daga baya a zo ana kame-kame na banza wanda baya amfana ƙasa. Yanzu ka duba wannan siyaƙin magana. Sumama ɗan Usalin, menene laifin da Manzan Allah ya yi masa? Annabi ya kira shi zuwa ga alheri, ya kira shi zuwa ga musulunci. Bai musulunta ba, ya ƙudiri niyyar kashe Manzan Allah. Kaga ai ya wuce iyaka. Bayan haka da bai samu daman kashe Annabi ba, ya koma yana kashe sahabban Manzan Allah. Muna ganewa? Ya koma kashe sahabbai kuma yana musu mummunan kisa. Wayanda ba musulmi ba, ko da kisan kai suka yi, in ka ga gawar ba kyan gani. Ku duba ku ga yadda suke. Wayanda ba musulmai ba, in suka kashe mutum, gawar shi ma ba ta da kyan gani. Amma shi musulmi ko yaƙi ake yi, an hana shi ya lalata gawa, an hana shi. Malam, musulunci ya yi. Kuma wallahi duk wanda yake da baƙin ciki da wannan addini na musulunci, sai dai baƙin ciki ya kashe shi. Amma musulunci ya wuce da kake tsammani. Ba ka iya danna musulunci, ba za ka iya danna musulunci ba. Wane kai? Musulunci tun ba a haife ka ba ake shirya masa makirci, amma har yau musulunci ya kai ƙasa? Bai kai ƙasa ba. Ana ganewa? Har yau Islama bai kai ƙasa ba. An daɗe ana shiryawa musulunci makirci, an daɗe ana shiryawa musulunci gadar zare. Har yau musulunci ya rushe? A'a, sai dai wasu musulmi kaɗan su samu matsala, amma musulunci baya taɓa rushewa. Domin addinin wane ne?
Addinin Allah ne. Eh, hatta zafira bi adadin minhum wa qatalahum sharra qitlatin. Bayan ya kashe su, fa ahdara annabiyyu sallallahu alaihi wa sallama damahu, sai annabi ya halatta jinin Thumama. Annabi ya halatta jininsa. Ashe musulmi, halarta jini daga wa muka samu? Daga annabi. Amma me mutum ya yi? Wai ba a tambayar laifin da ya yi, sai ana cewa wai an halarta jininsa. Eh, me laifin da ya yi? Eh, ya kashe mutane da yawa. Yanzu wanda ya kashe mutane, annabi ya ce duk inda aka gan shi a kashe shi, menene laifi? Saboda ya me? Ya kashe mutane. Yanzu waɗanda ake samu suna cakawa mutane wuƙa su ƙwace musu waya, ko kuma ya ɗauki guduma ya buga wa mutum a kai ya ƙwace masa mota ko ya ƙwace masa mashin, ba haka suke yi ba? Yaro nawa aka kashe a garin nan daga ya je okada da mashin? Daga zuwa okada, yaro nawa aka kashe mana? Sai dai da safe a je a tadda gawan yaron, sun buga masa guduma a kai sun ƙwace mashin, ko su buga mai guduma. Kaga in kana kabu kabu da mota ko mashin, ba ko ina zaka shiga ba saboda taka tsantsan. To yanzu waɗanda suke haka, idan mutane sun kashe su, me laifin mutanen? Ana ganewa? Me laifin mutanen? Me yasa ba a kashe sauran mutane ba? Ai Bahaushe ya ce tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Wai me yasa mutane ba sa kallon abin da ka yi? Wanda ya kashe baya son rayuwa? Duk wanda ka gani yana son ransa. Yanzu da za a ce mana ga wani abin mutuwa ya taso, don Allah akwai wanda za a bari a baya? Kowa zai yi bakin yinsa don ceton me? Ceton ransa. Kenan kowa yana son me? Yana son ransa. Idan kowa yana son ransa, ya za ka raba wani da ransa, kai kuma ka so a barka da ranka? Akwai daidai a nan? Babu daidai. Mu zama adilai. Jama'a, muna ganewa ko? Wani lokaci za mu ga 'yan sanda ko jami'an tsaro suna kashe wasu mutane ne. In sun haɗu da jami'an tsaro ba sa raga masu, kashe jami'an tsaro suke. Shin shi ma jami'in tsaro idan ya kama su, ya za a ƙare? Shi ma ɗa ne. Sojojin nan da kake gani, sojojin Najeriya, 'yan uwana ne, 'yan uwanka ne, ƙannena ne da ƙannanka, yayyena ne da yayyanka. Duk wani soja da ka gani yana da mata, yana da 'ya'ya, su ma suna son rayuwarsa. Duk wani ɗan sanda da ka gani yana da mata, yana da 'ya'ya, 'yan uwansa na son shi, suna son rayuwarsa. Yadda a matsayinka na ɗan ta'adda ka je ka raba soja da ransa ko ka raba ɗan sanda da ransa, kai ma idan an kama ka za a raba ka da me? Da ranka. Kuma wannan shine alƙisasul adil a ƙwarai kuwa. Da haka ka daina zargin 'yan sanda ko sojoji wai suna kashe mutane. A'a, waɗanda suke kashewa mafi yawa masu kashe su ne. Tsakani ga Allah, masu kashe su ne. To kaji, Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta jinin Thumama. Annabi ya ce duk inda aka ga Thumama a kashe shi. Wa a'lana zalika fi ashabihi. Annabi ya faɗi wannan cikin sahabbai, ya ce duk wanda ya ga Thumama ya aika shi lahira. Wa ya ba da umarni? Annabi Muhammad. Me Thumama ya aikata? Thumama ya kashe sahabbai da dama, sai Annabi ya ce shi ma a kashe shi. Kaji laifin da ya yi. To kaji, lam yamdi ala zalika tawilu waqtin, ai ba a daɗe ba da ba da wannan sanarwa, hatta azama Thumama ibn Uthalin ala ada'il umra, har sai da Thumama ya ƙudura niyya yana so ya je ya yi umara. Ko da lokacin babu musulunci, amma duk da haka suna yin umara, suna yin umara ta jahiliya, suna yin aikin hajji na jahiliya. Ana ganewa? Domin Makka tana nan, ɗakin Ka'aba yana nan, kuma suna zuwa da sunan ibada. To kaji, to yanzu Thumama zai baro garinsa zai zo Makka ya yi umara.
Kuma zai biyo ta hanyar Madina ne, kusa da Madina zai biyo kafin ya wuce Makka. Eh, ai kamun Allah ba nesa yake ba. Fantalaka min ardil Yamama muwalliyan wajahu shatara Makka. Haka ya baro yankin garin Yamama, ya juyar da fuskarsa zuwa yankin garin Yamama, wato garin Makka. Ya baro Yamama ya tunkari Makka. Wa huwa yumanni nafsahu bi tawafi hawla al-Ka'bati. Yana buranta wa ransa, ai an san buri ai, yana buranta wa ransa yin ɗawafi a ɗakin Ka'aba, wa dhabhi li asnamiha, kuma zai yi wa gumaka yanka. Mun gane magana? Zai yi wa gumaka yanka. Eh, domin haka suke yi. Idan Allah ya yi ka musulmi, ka gode wa Allah. Eh, ko ba haka ba? Yawwa, da kaga wanda ba musulmi ba sai ka rasa ina hangen nesansa yake. Yanzu masu bauta Annabi Isa, masu bauta Annabi Isa, a babi na tattaunawa sai ka tambayi mutum, waye Annabi Isa? Allah ne shi? In ya ce Allah ne, sai ka ce to shi Allah akwai wanda ya girmai, ko ba haka ba? Akwai wanda ya girma Allah? In ya ce babu, sai a ce to maman shi da ta haife shi, shi da maman shi wa girma wani? Maryam, mama Annabi Isa, ita da shi wa ya girma wani? Domin sun yadda ita ta haife shi. Suna cewa Jesus the son of who? Mary. Kenan Mary ta girmawa Jesus, kenan ta girma Allah. Wannan wani irin Allah ne da aka girme shi? Sannan su ma a cikin Bible an ce Jesus was 4 years. Lokacin Jesus yana ɗan shekara 4. Jesus was 4 years, yana ɗan shekara 4. Kenan an san da aka haife shi. Yanzu a ce wannan yaron ya girma mu zo mu koma bautar shi bayan mun girme shi, mun san da aka auro maman shi aka zo aka haife shi misali. Kaga ai za a tambayi mutum a ciki a ce maka Jesus was hungry. Kaga wannan is an attribute of man, siffa ce ta mutum, jin yunwa. Yanzu haka nan so muke a gama sallah mu je mu ci tuwo. Haka Allah ya yi mu maciya tuwo, masu ci abinci. Amma ya za a ce Allah yana jin yunwa? Wai Jesus was hungry. Jesus yana jin yunwa wata rana, and he saw a big tree, sai hango ta katuwar bishiya. Wai yana tunanin in ya je he will find something to eat. Kaga wai Allah ne yake zato. Wato baka san Allah, Allah ya wuce zato. Ilimin Allah asaliyun ne, Allah ne yake zato fa. Wai yana tunanin in ya je zai samu abin da zai ci. A lokacin da ya je wajen, he found nothing but a fruit. Wai ba abin da ya samu sai fruit. A lokacin sai ya fushi, and he cut the tree and it withered away. Kaga wannan mutum ne. Aka ce maka Moses fasted for 40 days. Moses fasted for 40 days. A cikin Bible fa, Moses fasted for 40 days. Wai Moses ya yi azumin kwana 40. And Jesus, the son of Mary, he followed the footsteps of Moses and he fasted for 40 days. Wai sai Jesus ya yi koyi da Moses, he also fasted for 40 days. Tambaya, who was he fasting to? Idan shi ne Allah, yanzu mu azumin watan Ramadana ni kai mawa ko Allah? Yanzu idan aka ce Jesus yana fasting, who was he fasting to? Ya nuna maka ba Allah bane shi. Mu abin da muke faɗa, mun yadda da Annabi Isa, amma ba matsayin Allah ba, a matsayin bawan Allah, manzo cikin manyan manzanni. Jama'a, muna ganewa? So kaga idan kai ka samu kanka a musulunci, ka gode wa Allah. Kuma abin da suke faɗa, wannan sallar da muke yi, dukkan annabawa sun yi sallah. Kuma a cikin Bible cewa aka Elijah the prophet disembarked from his camel, he fell down on his face and worshiped the Almighty God. Elijah the prophet, he fell down on his face and worshiped the Almighty God. Jesus, the son of Mary, fell down on his face and he worshiped the Almighty God. Duka wannan a cikin Bible ne fa. Mutane aka ce sun taru, ka je ka duba abin nan, Nehemiah chapter 8 verse 1 to 6, sallar Juma'a. And all the people gathered, duka mutanen suka taru. A ina? A wani abin nan wuri da yake buɗaɗɗe.
Suka taru, shi kuma wanda yake musu bayani, he stood on a platform of wood. He stood on a platform of wood, mimbari kenan, ko ba haka ba? Ya ci gaba da yin preaching, and all the people answered, "Amin, amin." Haka yake a rubuce, ina da shi a cikin Bible a rubuce. And all the people answered, "Amin, amin," and they bow their head, and they bow their head and worship the Lord with their faces to the ground. Ni na karanta Bible from cover to cover, kuma ba su ɗaya ba. Da yake Bible ba kamar Ƙur'ani ba ne, ba iri ɗaya ba ne. Akwai da Revised Standard Version da American International Version, kaza, duk gasu nan, Bible kala kala ne. Amma ni na karanta Bible da yawa wanda aka bamu a secondary school, aka zo aka ajiye mana bisa teburi. Ni kuma sai na karanta from cover to cover. Idan kana tattaunawa da wani Kirista, sai ka gane wannan bai karanta Bible ba from cover to cover, kamar yadda mu muka karanta Qur'ani muka haddace shi. Ko yaro ɗaya ne ka zo kana karatun Qur'ani ka tsallake aya, zai ce ba haka bane. Amma su kana karanta Bible, sai mu ce maka, "Na lie, let me see the place." Wai bai sani ba, wai yana so ya ga. Kaga bai sani ba, ya kamata a ce ya sani, ko ba haka ba? Duk wani abin da ka sani, hatta abin da muke da shi na capital punishment a Musulunci, abin da Kirista suke mana inkari a shari'ar Musulunci shine capital punishment, manya-manyan ukuba. Wannan aiwa mutum hukunci in yayi hukunci, misali jefe wanda ya zina, idan bai taba aure ba a yi masa bulala, in ya taba aure a kashe shi, misali wanda ya sata a yanke hannunsa da sauransu. Wannan capital punishment is there in the Christian Bible. Ka karanta New Testament, Book of Matthew, chapter 5, verse 27 to 31, za ka gani cewa aka yi, "If your right eye causes you to sin, if your right eye causes you to sin, pluck it out and cast it from you. For it is more profitable for you that one of your members perish than for your whole body to be cast into hell." Idan ka sa idonka ka kalli mace da ba taka ba, ka kwakule idonka, don in baka kwakule shi ba a nan duniya, in ka je lahira za a ɗauke ka a tsunduma ka a wuta. Da a tsunduma ka gaba ɗaya a wuta, gara ka je lahira ba ido ɗaya. Haka yake a cikin Bible. Kuma New Testament sai aka ce, "If your right hand causes you to sin," idan hannun damanka ya jefa ka cikin wata ɓanna, ka yi sata ko ka yi abin da ba ce ba, sai aka ce, "Cut it off, cut it off and cast it from you. For it is more profitable for you that one of your members perish than for your whole body to be cast into hell." Ana ganewa? Idan mace musulma ta wuce da hijabi da niƙabi, sai Kirista suna kallonta, wani lokaci ma suna gulma, alhali abin da take yi is biblical, is there in the Christian Bible. Kafin, before the advent of Prophet Muhammad, kafin zuwan manzan Allah, Kiristoci suna rufe jikinsu ne kamar yadda Musulmi suke yi. Ya kamata mace musulma da mace Kirista kada a ga bambanci a wajen rufe jiki. Har yanzu in ka karanta New Testament, misali nake ta bamu dangane da mace akan rufe gashi, aka ce, Does not even nature itself teach you that if a man has long hair," wai idan namiji yana da dogon gashi, "it is a dishonor to him," rashin girma ne a wurinsa, ba daraja ba ne namiji ya bar gashi dogo a kansa, a'a. But if a woman has long hair, idan mace tana da dogon gashi, it is a glory to her, albarka ne a wurinta, for her hair is given to her for covering. Wannan yana cikin Second Corinthians. Ana ganewa? Ka je ka duba chapter 8 verse 11. Aka ce mace gaba ɗayanta, let her be covered, let her be covered. Wannan fa duka ba Ƙur'ani ba ne, a cikin addinin Kirista yake. So, matsala shine da yawansu ba su ma san addinin ba, shi yasa ba addinin ake ba yanzu. Idan da addinin ake, za a yi ne da ilimi, ko ba haka ba? Da ilimi za a yi. Shi yasa In yanzu ka je ƙasashen Larabawa kamar Misira, za ka iya ganin Kirista ta rufe jikinta. Kamar irin ƙasashen Iraki, za ka ga mace Kirista ta rufe jikinta. Ya za ka gane Kirista ce? Za ka ganta da ɗan cross ɗinta rataye, amma ta rufe jikinta. Amma yanzu mace za ta je coci tsirara, half naked, ko ka ce ma completely naked, ko ba haka ba? Wasu ma suna ganin nakedness is part of Christianity. Nakedness is part of Christianity, haka suke gani, wanda ba gaskiya ba ne. Ya kamata musulmi ya rufe, musulma ta rufe jikinta, Kirista ma ta rufe jikinta. Haka yake a Ƙur'ani, haka yake a Bible. To kaji, wani ma da budurwar shi zai je coci. Budurwa fa, ba aure ba komi, sai ya kama kugunta ya rike, dan rungume ta, a ɗan matsa Bible a nan, ya rungume budurwa a nan, suna tafiya wai su za su coci. Bayan a cikin littafin an ce, "It is good for a man not to touch a woman. It is good for a man not to touch a woman. Nevertheless, because of sexual immorality, let each man have his own wife and let each woman have her own husband." Ko mutanen nan, mali haula il qaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Shi yasa yana da kyau matasa ku je ku yi karatu, ku yi comparative religion. Aiki ya yi mana yawa, da wane zan ji? Da limanci zan ji ko da koyar da me zan ji? Ku ne matasa. Lokacin da muke shekarunku muna shiga wuraren Kirista da yawa, muna yin wa'azi. Ba laifi ba ne ka je wajen Kirista. Ba suna zuwa gidan musu mana wa'azi ba, ko ba sa yi? Su sallama su ce sun zo mana da bushara. Kai ba ka zuwa mai da bushara? Me zai hana ka kafa mai hujjoji? Annabi Isa ba Allah ba ne, kuma ba zai taɓa zama Allah ba. A cikin littafi a ce Jesus was sleeping. Lokacin da ya bacci, who was in control lokacin da ya bacci? Ni yanzu idan na ya bacci, in ba a tashe ni na san abin da duniya ke ciki? Jesus was sleeping. Sleeping bai ke Allah baya sleeping. Eh, in dai Allah ne da gaske, aka ce Allahu la ilaha illa huwa, Allah wanda babu abin bauta bisa cancanta sai dai shi, alhayyu alqayyum, mai rayuwa dawwamamman rayuwar da ba ta karewa, alqayyum dawwamamme. Sai aka ce la ta'khudhuhu sinatun, gyangyaɗi ma baya kama Allah bare bacci. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Allah kenan. Eh, shine Allah da baya da birthday, a bai da ran da aka haife shi. Lam yalid wa lam yulad. Huwa al-awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin. Idan ka samu Kirista mai ilimi, za ku tattauna tattaunawa ta fahimta. Ana ganewa? Shi shari'ar Manzan Allah kaman wani extension ne na shari'ar Annabi Musa da Annabi Isa, ci gaba ne. Muna ganewa? Shari'ar Annabi ci gaba ne da abin da suka zo da shi. Shi Annabi ya zo da ƙarin faɗaɗa abin da suka zo da shi ne. Kuma duka wannan abin akwai. Don haka idan ka samu kanka a Musulunci, ka gode wa Allah. To waɗannan fa masu bautar ma Annabi Isa da ɗan sauƙi ta fuskar in aka auna su da masu bautar saniya. Da masu bautar me? Saniya. Eh, saniya. Wai shi a ganin shi saniya ita ce Allah. Ita kuma saniya da safe in ba ciyawa ba dusa, ga ta ɗaure, sai ma yaya, akwai matsala. Da ka zo da safe saniya na jin yunwa ka durkusa ka gaida ta, gara ka zo mata da ɗan kwanan dusa, ta fi ganin girman ka. Eh, an lura? Shi yasa wa man yudlilillahu, wanda Allah ya batar da shi, fama lahu min had, ba ya da mai shirye da shi. Da wannan nake kira ga matasa, ni na mamakin turancinku.
Ina mamakin turancin ku, turanci ne na banza, bai da wani amfani. Kwarai kuwa. A'a, ai turanci mai amfani, ku je ku isar da saƙon Allah. Yanzu haka ina da littafai na comparative akan tattaunawa tsakanin Musulmi da Kirista, ina da su sun fi 30, daban-daban, topic daban-daban. Na ji daɗin wani babban malami da ya ƙoƙari, wani Sheikh Yusuf Mabera, Sheikh Yusuf Mabera da yake Sokoto, ya taɓa yin wani karatu, wata lecture, The Five Pillars of Islam in the Christian Bible, The Five Pillars of Islam in the Christian Bible. Wa yaran yanzu, wai ku kuna son karatu kuwa ko sai dai abinci? Ni ina mamaki irin kwakwalwarku, wallahi da yawa ba ku da zuciya. Allah, ina ga ba ku da zuciya irin ta karatu, ta yadda za ku zama wani abu. Yanzu wannan yaron ƙarami ɗan gidan Dr. Zakir Naik, Zakir Naik ɗin nan, yaransa duka ina ga bai wuce shekara 25 ba, amma yana jin yare na duniya, international yare sama da yare 10, kuma duka ya koye su ne dan da'awa. Sama da yare 10, Turanci fes, Larabci fes, Faransanci fes, haka yake jin yaruka. Sannan kullum cikin research suke, kullum tafiya suke ƙasa-ƙasa ana musulunta. Kai wa ka taɓa musuluntarwa? Babu. Ba mun karanta da ku ba ko ba nan bane? Abu Dharr Gifari shi kaɗai ya musuluntar da garinsu gaba ɗaya, shi kaɗai. Jama'a, muna gane wannan? Da haka matasa, ku tashi tsaye, ku tashi tsaye, musulunci na buƙatar ku. Akwai wata huɗuba da babban malami a Sheikh Muhammad Hassan ya yi, Ma za qaddamta lidinillah, mecece gudunmuwar da ka ba musulunci? Huɗuba ce, saboda girman huɗuban aka maida ta littafi, wanda na san mala ya karance mana ita a Kinkinau da sauran wurare, Sheikh Ahmad Adam Algarkawi hafizahullahu ta'ala, wanda mun kawo littafin nan Abuja, an buga shi da Turanci, What have you present for the religion of Allah? What have you present for the religion of Allah? Me gudunmuwarka? Wani zai ce shi ba malami ba ne. Wa ya gaya maka malami kaɗai ke taimakon addini? Musuluncin nan ɗan giya ma ya ba da gudunmuwarsa. Mutum ne mashayin giya, mashayin giya, bai da aiki sai shan giya. Tun zamanin Manzon Allah yana shan giya a mai bulala, har sai da aka kai lokacin da aka ce ko ya sha giya ma kawai a ƙyale shi. An buge shi kamar jaki, amma ya ƙi bari. An bugai, an bugai, ya ƙi denawa, an gaji an bashi. Zamanin Sa'ad ibn Abi Waqas ana wani yaƙi, da aka zo yaƙi sai ya sha giya, sai aka kama shi, sai aka ɗaure a gidan kwamanda. Aka ɗaure shi domin shi saboda ma sabo da giya cewa yake idza mitu fadfanni ila jambi karmatin turawwi idami ba'da mauti uruquha. Har daga ƙarshe ce fa inni akhafu idza ma mitu alla azuqaha. Ai wannan shine ƙarshen ɗan shaye-shaye. Yace yana neman taimako wurin mutane, in ya mutu yace fadfanni ila jambi karmatin, ku binne ni a gindin bishiyar karma, wata bishiya ce da ake haɗa sinadarin giya. Yace to in ya mutu a binne shi daidai nan, ta yadda turawwi idami, dan sinadarin giyan ko da ina mace zai ɗan riƙa ɗan taɓa ƙashin jikina ba da mauti. Ya ce matsalata a duniya fa inni akhafu, tsoro na guda, idza ma mitu, in na mutu, Allah azuqaha, a ce ba zan iya shan giya ba, ni matsala ta kenan, ko a lahira ban da abin. To shine aka kama aka daure, amma a wajen yaƙi wani irin barde ne, hero ne. Da aka fara kafsa yaƙi, da ya ji haniniyar dawaki, ayan san haniniya, irin kukan dawakin nan ya ji, sai ya ce wa matar kwamandan don Allah ta taimaka ta kwance shi. Idan ya je yaƙi, in Allah ya mai dawowa ba a kashe shi ba, zai dawo ta ɗaure shi. Amma baya so maza na kafsawa shi yana nan. Kaji kuma inda zai taimaki musulunci. Idan baka taimaki musulunci a wani wuri ba, za ka iya taimakon shi a wani wuri, ko ba haka ba? Ƙarshe dai in takaita mana tarihin, ta kwance shi. Ya ce har yanzu yana so ta mai taimako ɗaya, ta ba shi wannan godiya ta sarkin musulmi aro.
A'a, bayan nan ma ta bashi takobinsa. Sa'ad ibn Abi Waqas yana zaune a sama yana karanta yaƙi yadda yake tafiya, yana commanding na yaƙi. A haka ya ce, in ba don na san wane kaza yana gida a kulle ba, ana ce mai Abu Jahshan ko? In Abu Mihjan, jazakallahu khair, Abu Mihjan. In ba na san na kama shi na ɗaure ba, da na ce mutumin can Abu Mihjan ne, don salon yaƙin shi ne. In ba dan na san na baro godiya ta gida ba, da na ce waccan godiya ta ce. Ana ganewa? Da al'amura suka kai lamura, sai gashi ya tabbata Abu Mihjan ɗin ne. Wato kowa yana da gudunmuwar da zai ba musulunci. Yanzu a can mai sabo ne shi, yana da laifi, amma nan kuma da shi ake kara addinin Annabi. Jama'a, mun fahimta? Duk cikinmu nan kowa yana da amfani da zai musulunci, amma idan ka ɗauka kai ba ka da amfani, kai ne ka ɗauki kanka haka, amma kana da amfani, ko ba haka ba? Kana da amfani da za ka yi musulunci da yawa ma. Yanzu cikin kunan kowa yana da shafi a Facebook, sai je ya ɗauko wani abu na halayen Manzan Allah kyawawa, sai ya riƙa posting: wannan shine halin Manzan Allah. Idan wani ya faɗa ma wani abu saɓanin wannan, to ya faɗa ma ra'ayinsa ne, amma ga halin Manzan Allah, ga maganar Annabi, ga maganar Allah. Jama'a, muna gane wannan? Kana da hanyoyi da za ka isar da saƙon Allah, ka taimaki addinin Allah. To amma ina, wai mutane, wai musulmai yanzu sai an musu faɗa su je su share masallaci, ɗakin Allah. Wai ga matasa fa, wai ai ma faɗa ka share ɗakin Allah. Wannan lalacewa na rasa inda ta samu asali. Ɗakin Allah da ake rige-rige, wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Kafin wani ya ankara ka ruga ka share. Ranar Juma'a wani yana shirin fitowa sharan masallaci, ka riga shi, sai dai ya zo ya ga ka share. Yawwa, ya tara Juma'a ta gaba ana rige-rigen sahun gaba, amma kai kana nokewa a baya. Wannan wace irin masifa ce? Matasa, akwai aiki gabanku. Ana ganewa? Akwai aiki gabanku. Eh, na ga kamar lokaci ya yi nisa ko? Kuma ni na so in shiga wannan in shekara tarihin nasa da yawa. To mu bashi mun yi darasi na ɗaya. Idan Allah ya kai mu rana ita yau, sai mu ɗora inda muka tsaya kan tarihin Sumama. Yanzu dai mun ji Sumama ya tsokano Manzon Allah har ta kai Annabi ya halatta jininsa. To yanzu gashi ya bar garinsa inda yake da iko, zai je garin wasu. Me ya faru da shi a hanya? In Allah ya kai mu rana ita yau, insha Allahu, da rayuwa da kuma iko muna nan, za a ji abin da ya faru. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.